Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu. Annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja, annabin haske, annabin ɗaukaka, annabin aminci, annabin ni'ima. Bin Abdullahi Rasulullahi. Ka san wannan duk taken jikinsa ne. Alayhi salatu wassalam. To ƴan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500 da ake yi. Kullum ina faɗa don godiya ga Allah. In duk duniya ta taru sama da ƙasa ana ta faɗar Annabi, ba wanne ya saboda darajarsa. In an tara mu gaba ɗaya bai bi cikin cokali ba. Ai darajarsa tana gun Allah, haƙƙa ƙadarihi wa miqdari azba, wanda ya san su sai Allah kawai da ya bashi darajarsa. Wannan kullum muna yi wa Allah godiya ne. Ya faɗa a Ƙur'ani wa
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Amma bi ni'imati rabbika hadis, ba laifi ya Annabi Muhammadu. Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka, babu kai ya ƙirƙire ka, ice a taskarsa ta Allahu ba irinka, bai irinka ba, ba zai irinka ba, ka maka. Kai kaɗai ne kwal a wajensa, kuma kai kaɗai ike kallo, kuma kai kaɗai haɗa ka da shi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji fa? Inda ba a zuwa Allah ce na kai ka, kaje inda ba a shiga ka shiga, kaga abin da ba a gani ka gan shi ne Allahu. Duk wata gaibu sai da Allah iyaga wa Annabi iganta. Me gaibu? Tashin alkiyama. Tashin alkiyama shi an ce gaibu ne ko? To Annabi ba na farar hula ba, an je Baitul Maqdis an tashi annabawa, ya jagorance su, ya gansu, sun gan shi, sun gaida shi, ya musu sallah, sun bi bayansa. Ne ɗaya. Ya je ya ga mala'iku kaf waɗanda ba a gansu, duk ya je ya gansu. Ya je Baitul Ma'mur wanda ba annabin da ya taɓa zuwa gun, ya je ya ma yi ɗawafinsa. Ya je Sidratul Muntaha, ya je Mustawan. An gane? Ya je wuta ya shiga, ya ga abin da ke cikin wutar. Ya je ya ga aljanna. Ya je ya ga lauhu da ƙalamu. A'a, ya je ya ga alkursiyun Allah, ya ga al'arshin Allah, ya keta fadoji da hijabai, ya je ya tadda Allahu. To yanzu a fada Allah ma muke. Allah ya yi masa kyauta, ya yi masa baiwa, ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi daraja, komai Allah ya tattara ibe manzan Allah. Alayhi salatu wassalam. Annabi iga ni'ima ta ni'ima an bashi, an dama Allah ce wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ce zan baka, in baka, in baka, in baka, in baka, sai ka ce raditu, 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 raditu rabbi.
Ƙara lafiya.
Eh, Allah na yadda, na karɓa, na yadda, na karɓa, ya isa haka.
Kan yaya.
Ka ko amin. Allah Annabi ya ce ya isa haka, ai kaga ko duk muna aljanna. A to Allah yana taimaka, arin gizo karɓa yake, arin gizo karɓa yake, kawai ruwan rahama ake mashi kuma karɓar ta yake, kuma raba ta yake yi. Dama an ce inna Allah huwa mudi wa ana qasimu. Allah shi yake baiwa, ni in raba muku, ni zai biya ni kadai, kowa ya samu ni na bashi. Allah ka ba, Allah ka sa Annabi ya ba mu.
Amin.
Alayhi salatu wassalam. To da Annabi iga ni'ima ta ni'ima, an bashi komai, sai ya ce ya rabbi wannan duna ne? Ya ce habibi duna ka ne. Ya ce to ya rabbi me ka bi al'ummata? Kaga yan uwa, Annabi yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da shurafa'u, jikokin jikoki, amma bai ce ‘ya'yana mata na, sai ya ce Allah me ka bai al'ummata, na ga kyautar da kai ma. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya je nan fada bai iya manta da mu ba. Mu ma manta da Annabi? Ba za mu riƙe manzon Allah ba? Ba za mu yi kishi akan Annabi ba? Dole mu riƙe manzon Allah, mu rungume shi ƙamƙam. Ka ji fa a nan fadar da ba a tuna kowa, amma shi ce mai kabi al'ummata? To tsaya ka ji.
Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce habibi, al'ummarka wanda i cancanta ni Allah in sa su auta, na gafarta mutum 70,000, ka sanar da su a bakinka za su ji gafaras, an mai da su aljanna. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Manzo Allah ce ya rabbi zidni, Allah dan ƙara mun. Ka ce al'umma ta ta fita ko yawa a duniya. Yace to habibi ka roƙa za mu ƙara maka. Kowane ɗaya daga cikin 70,000 ɗin nan daidai yake da mutum 70,000, 70,000 so 70,000. La ilaha illallah. Ka san ban annabi ce da Allah ba ni kyautar da ake mar kai baya ɗauka. Ka ji ba? To dan Allah za a mai san annabi cuta. Ya ce a ƙara ma an ce kowane ɗaya daga cikin 70,000 daidai yake da mutum 70,000. 70,000 so 70,000 ba tona tona ba bincike ba hisabi su tafi aljanna saboda ka roƙe mun baka su. To yaya? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah gafarta malam kai annabi? La ilaha kuma a fada. A fada kan kakkurun kus a nan ake ba ga shiga Allahunsa. Ya rabbi zidni, Allah dan ƙara mu. Kasan annabi. Eh to ai ya je gun da akwai. Shi ko mai karɓa ne ko mai bayarwa ne. Sai Allah ce habibi, al'umman baya al'ummarsu in sun saɓe ni ba sa iya tinkara ta in gafarta musu. Sai dai su je gun annabin su tona asirinsu a gun annabin, shi kuma i gaya min wane da wane sun ma barna sun ma ta'adi sun tsallake iyaka, ai musu afuwa ta hanyar annabi. Allah ya ce to za mu cire wannan hijabin tsakaninmu da tsakanin al'umma ka dan kasu baka wahala. Duk wanda ya saba mana yayi shekara ɗaya a gabanmu ya faɗi yana istighfari sai wata 12 zan karɓe shi. Manzo Allah ce ya rabbi zidni, Allah dan dara mu. Shekara ta yawa gaba wanda ba shi kansa ba. Sai Allah ya ce to mun sauke wata 11. Yi wata ɗaya in ka shekara 1000 da al'umma annabi ne kai kana saban Allah a wata ɗaya in ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ko kuma astaghfirullah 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 Kai so 11.
Ƙara lafiya.
Na rantse da Allah wannan zunufan da kai guda 1000 ba za ka bar gumba sai Allah ya fi masu.
Saka lafiya.
Allah ya yi wa annabi alƙawari shi da shi. Yaya? Ba za mu ji daɗi ba? Ya rabbi zidni, Allah ƙara mu wata ɗaya ma yawa. Yace in bawa na a al'ummar ka ya rage sati ɗaya mutu in yi istighfari ni Allah zan karɓe shi kuma in gafarta masa. Kamar yaya rabbi ya ce in zunubinsa ya kai kumfan maliya zan gafarta masa. Kaga ma ba ƙirga. Dubun ma an share ta kumfan maliya ai ta da me za a kwatanta ta? To annabi ne yake roƙon me shi kuma yake bayarwa. Ba Allah ne mai shi ba? Ya rabbi zidni, Allah a ƙara mu satin ma yawa ya ce ya rage kwana ɗaya. Kwana ɗaya tak ya rage ka mutu sai Allah ya taimake ka ka tsarkake aikinka kai tuba kai nadama. Allah ya ce da annabi zan karɓe shi in mai da shi tamkar lokacin babarsa ta haife shi. Kuma duk zunufai fa ka san shi Allah ya gafarta ma zunufan lada ake mai da su. Ga ladan kuma zunufin ya koma lada. Kai Allah mai baiwa ne. Allah kai mana baiwa.
Amin.
Bi jahi sayyidul wara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidul kaunaini wa saqalaini Wal fariqaini
Na Muhammad. Dan Allah.
Wal arabi wal ajami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zan ce sakalaini duniya da lahi wai mutum biyu kenan, mutum da aljan su ne sakalaini. In an ce fariqaini mararraba guda biyu, ajami da larabawa. Duk wanda ba balarabe ba ne a duniya, duk yaran da yake sunansa ajami, balarabe ne kawai balarabe.
Ƙara lafiya.
To ai shine in an ce kuma sayyidul kaunaini wai shugaban kasattattun nan guda biyu duniya da lahira, duk sunan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rabbi zidni, Allah ƙara mun. Allah ce idan ya rage kwana ɗaya tak, ka duba tun daga shekara aka wargaza ta, to an zo kwana ɗaya Allah ce in yi istighfari zan karɓe shi amma da shi tamkar lokacin babarsa ta haife shi. Ya rabbi zidni, Allah ƙara mun. Ice in ya rage awa ɗaya tak i mutu, in dai ya a wannan awas ya yi istighfari ya ce Allah na saba ma, nema barna, nema ta'adi, Allah ne na dama, na daina ba zan sake ba, Allah ya mun afuwa, astaghfirullah, Allah ce za mu gafarta masa.
La ilaha illallah.
Ya rabbi zidni, Allah dan ƙara mun. To awa ɗaya ce ta rage. Amma ya ce ya rabbi zidni, ƙara mun. Sai Allah ce ya habibi khuz wa khuz wa khuz wa khuz.
Allah ƙara lafiya.
Sai manzo Allah ce ya rabbi wa ma tafsirha. Allah bai fasara wannan kalma. Ya ce ma khuz wa khuz wa khuz wa khuz. An gane? Sai ya ce ya habibi, na farko zan yi haƙuri da saɓan da al'umma ka za su yi min, lalle maɓarnata ne. In mun kalle ka za mu yi haƙuri. Ba za mu kifar da su ba, ba za mu hallakar da su ba. Na biyu, zan musu afuwa saboda kai ka roƙa. Na uku, zan sa su a aljanna dan rahama ta kai ba dan aikinsu ba. Ice alhamdulillah nan nake nema. To annabi bai bar Allah ba sai da makoma yan aljanna. To ya za a koma su yan annabi cuta? Ko zai cuta? Wannan fa zancen manzan Allah ne da Allah yake faɗa yake bashi amsa. Waye rahama Allah?
Annabi Muhammadu.
Ba shi ba ne? Yace to al'umma ka zan sa su a aljanna dan rahama ta kai ba dan aikinsu ba. Waye mai wani aikin da zai shiga aljanna? Wani aiki kake da shi? Aikin duk ta aji da bari. Amma kima da daraja da martaba da alfarma ta annabi Muhammadu agun Allah ta kai ya je ya sami Allah ya roƙa mana aljanna. To dan Allah ka ji maganan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na ga Allah, isa na ga Allah, buwaya na ga Allah. Sai ce ya habibi, bayan wannan shine nake gaya muku, in an je tarin mahashar za ka fito wajen, ba annabin da zai iya mun magana, ba manzan da zai mun magana, ba mala'ikan da zai mun magana, ba manzo a mala'iku da zai mun magana, a yayan adam ba mai iya tarata, aljanu ba mai mun magana. Wannan niyyar da yi mun magana in baka amsa kai kadai ne habibi rasulullahi. Ka ji ba, kai kadai ne zaka iya mun magana. To yanzu wannan ranar da muke so Allah ya kama mana ita.
Amin.
Ai za ta zo. Ai zuwanta shine gaskiyar Qur'ani, shine gaskiyar Allah, shine gaskiyar annabawa, shine gaskiyar mala'iku, shine gaskiya ta Annabi Muhammad. Shi sa duk mai imani ya kudirce alkiyama tana nan samammiya ce. An gane ai. To dan Allah dan Annabi kaji yanda Allah ya wata kyauta mai zaman kanta. To bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna gana da Allah, murnar da manzan Allah yake da al'ummarsa aka mai da su ‘yan aljanna. Ka ji ba? Shi sa ‘yan uwa musulmi, kada wani abu ya ruɗe ka na duniya. Duk wanda za ka ji ina rigima akan wani abu na duniya, wallahi bai da hankali.
Gaskiya ne.
Duniyan nan ta kasa yadda kowa. Ta yi ciki da wannan, ta haife wannan, ta ɗauke wancan. Haka take yi.
Gaskiya ne.
To kai mai hankali mai nutsuwa, ba za ka nutsu ba da hankalinka ka kiyaye dokokin Allah, ka riƙe annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja. Yanzu waye sai ji wannan fada in ba annabi ba? To da suka gama da Allah aka gama komai. Allah subhanahu wata'ala, an gane, sai ya ce da annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wannan kujera ce. Annabi ikalli kujera na rantsi da Allah girmanta ya fi duniya sau 1000.
La ilaha illallah.
Kujera ce Allah aje dubiya. Yace wannan kujera guda ɗaya ce tak irinta na yi a sama ko a ƙasa ba irinta, kuma dan kai na yi.
Manzon Allah.
Sai a ran alkiyama za mu ajiye maka hau kanta. Wannan ranar ita ce za ka nuna kai kai ne, ni kuma Allahu ni ne Allahu. To Allah gafarta malam, yanzu wannan annabin ba za a riƙe shi ba?
Dole.
To da aka gama, Allah ya ce ya rabbi godiya na gare ka, girma na gare ka, ni bawanka ne, ya rabbi anta rabbi wa ana abduka, ya rabbi kai ne Ubangiji na, ni ko bawanka ne. Haka manzan Allah yake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ga Allah da idansa ƙuru-ƙuru, wanda ike gani da idansa. Allah iya da igan shi. Allah baya yarda wani bawansa igan shi, amma ba a lahira ba, a nan duniya Allah iya da annabi je gan shi, dan a nuna fifikon manzon Allah da kowa a cikin halitta. Duk wanda ya ce ma ya ga Allah ka ce ƙarya yake, sai dai a mafarki. Kuma mafarki ai ba baɗininsa za ka gani, ba zahirin Allahun za a gani. Shi kuma annabi ya je ya gana yana baɗinin sai da ya fito da shi zahiri. Magana ba ta ƙare ba. Sai ce to muna da ibada da za a yi mana, kuma za mu saka ibadar.
Ita ce as-salat. Zan baka sallah. Allah ya ɗauko sallah. La ilaha illallah.
Muhammadu.
Allah fa yana son manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da shi ya bashi. Yace wannan sallah ce ƙwaya 50, da safe ai 50, da azahar ai 50, ai 10, an gane, da azahar asuba ai 10, azahar ai 10, la'asar ai 10, magariba ai 10, insha 10, nawa kenan? 50. Sai ce ya rabbi sami'tu wa ba'atu, mun ji mun bi. Annabi to Annabi Musa da ake cewa annabi ya je ya dawo, a tsaya ka ji tsarin karatu. Ba haka ai Annabi Musa ba zai iya mai da manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ne, wannan rawi ne ya gyara karatun dan ya daɗi. Ka san ana so a gyara karatu ya daɗi. To ni abin da nake jin daɗi da shi, duk wata daraja, duk wata albarka, duk wata kamala, duk wata cika, duk wani kwarjini, duk wani matsayi, duk wani albarka, duk wani aminci, duk wani ni'ima, ka gaya manzan Allah tasa ce. Ko kai karatu ko ba kai karatu ba, na gaya ma gaya mas.
Ƙara lafiya.
Duk abin da ake tawaya na ƙibta ido kan ka gaya manzan Allah shi. Amma Allah ko baka da karatu in daraja to manna ma tasa ce. Baka zo kan karatun ba ne. Eh, an gane. Duk wani mai daraja an bincinan mar daga ta annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya za a yi kuwa yaya? Ba tasa ba ce?
Za su ce.
To kaji Allah subhanahu wata'ala da ya bashi wannan annabi, sun taɓa haɗuwa da Annabi Musa ai. Sai yake cewa mun yi gogayya da bani Isra'ila. Sallah raka'a biyu aka bani. In suka sunkuya suka yi ruku'u sai ce wallahi Musa ƙugu ya gaji, kawai sai su sunkuya. Raka'a biyu ba, to wannan kuma 50. Annabi kawai sai ya tuno wannan shi annabi zai yi. Amma al'ummarsa akwai ba'afa'u, akwai raunana. Sai ɗarsa a ransa ko a rage sallan nan, sai Allah ya ce mun ga abin da ke zuciyarka, mun rage ma biyar.
Ƙara lafiya.
Ka ji wanda karatu yake. To saboda Annabi Musa akwai a wajen a can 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 ai inda Musa yake wai yana wacan sama ta shida.
Na'am.
To kuma kalli tafiyar da manzo Allah ya yanzu a dawo nan akwai sake koma. Eh, to dan rawi a ji daɗin karatun. To ni ba tono muku gun.
Na'am.
Kaji yanda gun yake. Shine ice annabi sai ya ɗarsa a ransa ya taka kafarsa ɗaya haka ya tsaya can. Amma bai Allah magana ba. Allah ce habibi mun ga zuciyarka, kai za ka iya, su kuma al'umma ka raunana ne, mun rage biyar. Annabi ce to alhamdulillah. Ya gaba ya taka kafarsa ta biyu ya ɗarsa a ransa raka 45. Allah ya kalli ransa zuciyarsa ya ce mun ga kana so kana tausaya al'ummarka, mun kuma rage musu biyar, ta koma 40. Annabi taka kafarsa ta uku, Allah ya kalli zuciyarsa, al'ummarsa raunana ce, ya ce mun kuma sauke biyar. Ya ɗaga kafa ɗaya ya ɗora ta yi kallo ya juya. Allah ya ga zuciyarsa ya ce mun kana so dai a sauƙa musu, muka kuma rage biyar, kaga an rage 20. Annabi kuma taka kafarsa ya sake juyawa, Allah ce mun ga zuciyarka kana tausaya al'ummarka, an gane, mun rage biyar, kaga 25. Annabi sa ɗaya kafas, Allah ya kalli zuciyarsa ya ce mun gani kana tausayan al'ummarka, kana ƙaunar al'ummarka. Ba dole al'umma mu ƙaunaci annabi Muhammadu ba?
Dole. Sallallahu
Kai yana tausaya maka, kai wani irin gabo ne, kai wani irin wawa ne?
alaihi
Annabi ya je inda kan kat ne bai manta ka ba, ina roƙa Allah ma a sauƙaƙa ma wani abu dan ka iya a lokacin da ake so ka yi. I kuma ajiye ƙafarsa, Allah ce mun ga zuciyarka kana tausaya al'ummarka, an rage biyar, 30 kenan. Annabi sake ɗaga ƙafarsa ya sake miƙawa, Allah ce mun ga zuciyarka dai, saboda in ya ɗaga haka sai ya tsaya cak. Sai Allah ce mun ga abin da kake so a sauƙaƙa musu, an rage biyar, 35 an rage ta. I kuma ɗaga ƙafarsa, Allah ya kuma cewa mun ga zuciyarka kana so a rage al'ummarka, mun rage biyar, an sauke 40, saura 10. I kuma ɗaga ƙafarsa bai ajiye ta ba, Allah ce mun ga zuciyarka kana so a rage, mun rage biyar, saura nawa? Saura da ya kuma ɗaga, Allah ce to a bar sallar, a bar sallar, babu ita. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullah. To annabi kawai sai ya shige da tafiya. Sai Allah ya ce to tsaya, ka karɓi biyar, ku je ku yi biyar a aikace, amma 50 ɗin nan da muka baka ladan ba za mu rage shi ba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji matsayin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. A'a, Annabi ya taho da wannan sallah ƙwaya biyar. To guda biyar ɗin nan shi zai zo fa ya tsara ta fa. Ya ce, ya Rabbi, ya arhamar rahimin, ya zul jalal wal ikram. Allah ce, kana so mu gaya ma dokokin sallah da tsare-tsarenta? Ai mun sa shi a ƙirjinka. Ka je ka tsara yadda za a yi mana sallar da lokacin da za a yi sallar da tsare-tsaren sallar. Za mu faɗi wasu kalmomin a Ƙur'ani, kai kuma ka ciccike su. Kai, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi yasa ka ji ina ce maka a cikin Alƙur'ani mai tsarki ba inda wata sura ko wata aya ko wani sumuni ko wani jizi'i da ya tsara irin wannan sallar da muke duk Ƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim ba inda Allah ya faɗi wannan.
Na'am. Na'am.
Inda Allah ce kai sallah asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, insha'i huɗu, a Ƙur'ani babu. Sai tsalle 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 ko ba adadin su Allah ya faɗa ba. Ko ba tsara ta inda muke sallan nan ba wata sura ta zo da tsarin ta gaba ɗaya. Sai dai a ɗauko wancan aya, a ɗauko wancan aya, a ɗauko wancan, kuma za mu zo bayanin duk zami. To Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, mala'iku suka ɓallo fa suka tattara hanyoyin da annabi zai shige.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Waccan hanyar an bata fa an canja ma hanya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai Allah ya ba da wani bututun matatakala. Allah izira shi a gefunan samman gaba ɗaya. Sai aka yi ƙofa ƙofa. Wata matattakala ce Allah ya ƙirƙira. Wani bututu ne, an san bututu ai.
Na'am.
Irin ƙaton abun nan ruwa to a ce matattakala ce a ciki ta gwal da azurfa. Ga ƙyalli ga sheƙi da Allah ce ta nan zai fita. Mu canja masa hanya.
Nabi Muhammad.
Mala'iku aka rarraba su da annabi ishigogun ya bar inda sirrin Allahu yake. Suka yi ban kwana da Allah. Allah ina zazzaga man rahama, yana zazzaga man albarka, yana zazzaga man daraja, yana zazzaga man aminci, yana zazzaga man ni'ima, yana zazzaga man ɗaukaka, yana zazzaga man girma, yana zazzaga man hususiya, yana zazzaga masa abubuwa da yawa. Allah ya tattara cusa a jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa an kana da wancan baka da wannan, kuma annabi ina da wancan, yana da wancan, yana da wancan, yana da wancan.
Muhammadu.
Shine fa annabi da izo nan sai ga wata irin matattakala. Matattakalan annabi ya hau kanta, sai ta sama ta ƙasa, sai ta miƙa wannan matattakalar. Ka san ba tafiya yake akan ta ba, tsaya kawai yake yi. Sai ta sama ta ƙasa, sai ta miƙa waccan matattakala, ita kuma sai ta karɓa, sai ta bai waccan. Ita ma ta sama da annabi ta ƙasa, sai ta miƙa waccan, ita ma sai ta karɓa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Malam, in baka samu annabi ai kai asara. Kai asara a duniya, na faɗa, kai asara a lahira. Duk tsarkin ibadarka in baka je wajen Allah da manzon Allah ba, wallahi sai Allah ya ƙona ka.
Kowai.
Kuma ƙona irin ta rashin fita.
Gaskiya ne.
Saboda me? Ka je wa da Allah shirme. Shirme ka je wa da Allah. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa annabi ya to, sai annaba suka tari ƙofar, sai ga mala'iku, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya safotillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya khiratullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji.
Na'am.
Annabawa da mala'iku suka rikide gun Allah ya ce ka ai sakan wanda za a gan shi ba ai masalati ba. Musa aka ce da kaji an faɗi sunansa ima salati.
Na'am.
Shine cikan imaninka, cikan ƙaunarka da annabi.
Sallallahu
Da an ce annabi ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kai masalati. To kaji ba? To wannan ta sa ƙarshen ba'amala shine a nan annabi yake ganin Annabi Musa ɗan Imrana.
Na'am.
Amma gama magana fa. Da ya gan shi sai Annabi Musa suka yi muƙabala da annabi, ya tashi ya riƙe annabi. Ya ce annabin girma, annabin yarda, annabin martaba, annabin daraja, shugaban annaba da manzanni, shugaban mala'iku da manzanni, mun bi ka mun sallama ba ma ja.
Gaskiya.
Allah ma ya tabbatar da ayi biyayya domin Allah subhanahu wataala ya jingina kanka da shi. Duk cikin mu ba na Allah yau haka sai kai to mun yi mu baya mun sallama maka annaba fa.
Na'am.
Sai ce da annabi amma ina da tambaya.
Na'am.
Annabi ce to Musa dan Imrana me ya tambaye ka? Yace ya Rasulullah, ka ce al'anbiya ummatika ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummaka Ka ce kamar annabawan bani Isra'ila suke, mu kuma Isra'ila ne. Ike tambayar annabi, sai ya ce gaskiya ne. Al'ulama ummati ka anbiya ibari Isra'ila, lalle haka nace. Malaman al'ummata ilimin da Allah ya ba su kamar annabawan bani Isra'ila suke. Sai Annabi Musa ya ce da manzan Allah To bayan da za a yi da akwai al'ummaka a kusa da ne magana da ɗaya, sai annabi ce akwai wancan ruhin na Imamu Gazali ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ruhinsa ma aka gan shi Imamu Gazali da kaji ana faɗarsa waliyin Allah ne. Sai ce Imamu Gazali bismillah. Sai ruhin ya juye ya koma mutum wannan zai zamani kuma iyayensa ma ba a haife su ba. I juye daudau sai ga Imamu Gazali ya miƙe san kace ce. Annabi ya kiransa ya ce to wannan yana cikin al'ummata, amma garin su ma yanzu ba kafa shi ba, uwa da uban su ma ba su fita ba, amma shi gashi a ruhi na kira shi na mai da shi Imamu Gazali. To dan Allah ka ji maganar nan. Wani ya taɓa magana ce kai baka da kisa Qur'ani ne, Annabi Isa dan Maryam taɓo ki haɗa ya busa mara ita shi da izinin Allah. Taɓo ne zai zama nama tsoka ƙashi, ya busa mara rai kuma ya tashi, ya kira shi idawo a yanka taɓon kuma a ga nama ne. Duk annaba Allah ya ba su wannan. Wannan duk ba wani abu ne na mu ne yanzu ba, kuma mu na yanzu mu ne idan an ce annabin mu ya abu sai mu ta inkari. Su wa'ancan Allah Allah ma suke ji mai annabin su yayi. Ba haka ba ne?
No.
To annabin mu ya fi kowane annabi iya annabta, ya fi kowane annabi mu'jiza, ya fi kowane annabi daraja a fadar Allahu. Sai Musa ya ce wannan al'umma ka nace al'umma ta ne. Sai Annabi Musa ya ce masa ma ismuka, me sunanka? Ice da Imamu Gazali. Sai Imamu Gazali ce da Annabi Musa ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali. A gane? Da ya gaya ma wannan sai Musa ce kai ka ban mamaki, ai da na ce ya sunanka sai ka ce Imamu Gazali kawai, amma ka ce wane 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 ka wahal da kanka. Zai ce a'a, lokacin da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya Musa, da sai ka ce qala hiya asaya, sanda ta ce, ka tsaya iya nan. Amma Allah amsa huɗu ka ba shi, yasa ni ma sai na gano sai na baka amsa huɗu. Ka gane? Kaga ka ce hiya asaya atawakkau alaiha wa husha biya ala ganami wa liya biya ma'aribul ukhra. Kace kana wannan sandar taka, kace kana dogaro da ita, kana kaɗo ganyen dabobi da ita. An gane? Ka bi amsa Allah amsa huɗu, shi yasa ni ma sai na baka amsa huɗu. To ni ko ba an tambaye ka annabi ce a Imamu Gazali Annabi Musa ne zance ke da Allah, a koma inda ake yaji ka da ya ɗanɗana ka yaji yanda kake. To ka ji irin al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah ba su wani irin ilimi da bai kowa ba a duniya.
Wasallam.
To annabi ya taho, mala'iku suna sallama da salimi a cikin wannan daren.
No.
Annabi ya shige wannan fada, ije wannan fada, ije wannan fada, ije wannan fada, ije wannan fada. Sai ga wata farfajiya mai hawa 12. La ilaha illallah.
Muhammadu
Annabi Muhammadu dan gatan Allah ne, yardajen Allah ne, zaɓaɓɓe ne a fadar Allahu, mai matsayin da ba irinsa a gaban la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi. No. Muhammadu Rasulullah.
Ka ji maganan nan.
No.
Wata shimfiɗa ce mai kala 12, wata fada ce shimfiɗaɗɗiya. Annabi ya ganta tana ƙyalli, tana sheƙi, tana walwali, ba kowa a gunta ita kaɗai, sai abubuwa na alatu da Allah ya zuba.
No.
Annabi sai ce to da mala'ikun waje can can me aka ce? Allah ne ya ce in ka biyo ta nan kamar yadda aka yi ma wajen huta a can, Allah ce ka ɗan je ka leƙa ka gani. Da annabi ije gun ya zauna, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mala'ikun nan suka kwanta gabansa, annaba suka kwanta gabansa, ana mafadanci.
No.
Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah.
Sallallahu alaihi.
Allah bai taɓe wani shimfiɗa da kansa ba sai kai. Allah ne i shimfiɗa ice kuma in ka zo ka huta a gun. To yanzu kai malam, dan zatin Allah ba za ka ce annabi zai ma abu ba? Eh, idan annabi bai baka abu, Allah ma ba zai baka ba.
Dole. Wallahi.
Ba dai takamar ka ce Allah zai baka ba, to ai shi Allah annabi zai bi bayar.
Sai wani.
To shi kuma gashi Allah ne iwa annabi shimfiɗa da kansa ya ce ka huta ana. La ilaha illallah.
Girma ya kai girma.
To kaga girma ya kai girma, martaba ta kai martaba, daraja ta kai daraja, ɗaukaka ta kai ɗaukaka, aminci ya kai, haske ya kai gawa ga annabi Muhammad.
Ya ga Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji na ce ma ba alfahari ba.
Wallahi abin da na sani ga annabi ba kowa ne ya san shi ba.
Gaske.
Ba alfahari nake ba, lamunin ne na manzan Allah ne alayhi salatu wassalam.
Ta ga bincike. Sallallahu alaihi
Kaga wannan karatun in ka ɗauki Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadur Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Na sha faɗarsa, wani ma ya ce da ni wai ai na same shi wani gun ma an yanke. Na ce to kai ka yanke shi ai.
Allah ƙara lafiya.
Na ce ni ina da shi full cikakke wannan, wallahi ba duk kai ba, ba duk kai ne zai karanta wannan littafin ba.
Gaske. Allah ta ka bincike.
Kuma shi sa ma na ƙi faɗan wannan suka yi shi, sai dai in gaya ma shi, ka je ka ɗauko ka duba shi. Wallahi kai ma tsawa yake, kai tsawa yake ana karantawa, saboda annabin Allah ya sa ya yi tafiya a fadarsa.
La ilaha.
Yanzu kai a ce Allah da kansa ya shimfiɗa ma ya ce in ka zo nan ka ɗan huta, ka ɗan huta nan, ba faranta ma Allah ya ba? Mu ba za mu yi farin ciki da wannan ba? To ka ji ba maganar nan. Shi sa tila dole yan uwa mu tsaya mu nutsu. Annabi sai da ya gama huta, mala'iku suka gaida shi, annaba suka gaida shi, sannan ya miƙe ya sauko. Mala'iku suka ce to Allah ya ce wannan farfajiya ka ce, a aljanna akwai irinta, kuma nan wajen huta haka ne. Kamar a ce wajen huta ne kawai aka yi mashi, ba aljanna a wani waje ne da Allah ita nada bai wa kowa ba sai kai kadai. Ko an baka aljanna baka da wancan go, ka gama ji daɗi.
Dole.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
To wannan ta sa annabi irin ƙasaukowa har izo itar da mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya riƙe annabi ya ce ya Rasulallah, ya nabi rahamati, ya nabi taubati, ya nabi izzati, ya nabi majadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce Jibrilu, aminci a gare ka. Ya ce ya Rasulallah, ka je inda ba a zuwa ka je. Ya ce Jibrilu, ai na je inda ba a zuwa, na je na ga abin da ba a gani, na gani. Ice me ka gani? Ice na ga kursiyin Allah, na taka kanta, na hau al'arshin Allah da takalmi na zan cire, Allah ce kai in cire in taka al'arshin.
Dan Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice na taka hijaban da Allah ya sa kansa 70,000 so takwas, Allah sai da iyage su na tadda shi yanda iki. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai annabi Muhammadu na wasa ne?
Sallallahu alaihi Ina.
Darajar karama ce, girman ƙarami ne, matsayin ƙarami ne, ɗaukakar karama ce.
Ina. Ina. Ina.
A ce dai kai kaɗai Allah iware tak. Kalli girman Allah, algafar mala. Kalli sama, ice inni aqamtu samawati wal ardi, ni na tsaye da sama da ƙasa suka tsaya daram. To me wannan fa ice ba wanda zai ganni sai kai. Yaya kana zaune ce ka zo ina kiranka, ka tashi ka je inda yake, inda mala'iku da ake ce musu muqarrabina, wallahi bai sai su je nan gun ba.
Girma.
Wani annabi duk girmansa bai sai je wannan gun ba, wani manzo duk darajarsa ba zai iya zuwa wannan gun ba, amma annabi Muhammadu yarda Allah ta zo masa ije inda ba a zuwan ya je.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah ƴan uwa musulmi, na rantse da Allah duk wanda bai dafa manzan Allah ba zai tashi ba.
Kowai.
Kowa ya shi.
Kowai.
Shi sa ƴan uwa wajibi ne mu tsaya mu riƙe annabi, mu girmama annabi.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne a fadar la ilaha illallah.
alaihi wasallam.
Jibril ya riko annabi suna tafiya, aka rinka sauka wannan fada bayan wannan fada, sama bayan sama, sama bayan sama, sai da manzon Allah izo har izuwa sama'ud duniya, sama ta ɗaya. To za a sauko nan duniya. Jibril ya haka da fuka-fukansa ibaza su, ya ce ya nabi Allah, hau inda kake so. Annabi ya hau wani ɗan loko a jikin Jibrilu, tunda babu raƙa a nan, sai ya makale shi, sai falau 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 kamar jirgi.
Na'am.
Da ya gama tashi Jibril kawai sai ya sake sa haka da ya hayyu ya qayyimu, ya saki ya hayyun nan, ya saki ya qayyimu na kawai ito shu jub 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 jub.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Jibril kenan alayhi salatu wassalam. Kai malam.
Ta Madina.
Sai annabi dab da za a sauke shi, sai ya ga wasu mutane suna neman raƙuminsu tsakar dare ya ɓata, su su bakwai, aka ce su su 12 saɓanin ruwaya, sun rasa inda raƙumin yake a sararin sama. Sai ya ce ya koyan na mutane, kuna neman raƙumin ku rasa inda yake, waye kai? Ce annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Me kai ka sama? Ya ce Allahu.
wasallam.
To a gaya mana inda raƙumi ke. Ce ku je kwanin ranu na'a, raƙumin ku yana nan, akala ta riƙe ƙaya, ƙaya ta riƙe akalas, amma ku yi ƙoƙari kan safiya ku je Maka Ku ce kun ji wani a sararin sama ya sanar da ku inda raƙuminku yake, ana ce masa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji maganan nan, tafiyar da za su ta kwana biyu ce, amma Annabi ce ku yi ƙoƙari ku zo. Annabi alaihi salatu wa Jibril ya kawo shi, aka sauke shi a Makka a jikin Ka'aba inda aka ɗauke shi. Jibrilu ya raka Annabi sai da iska ya shiga gida a tsakar daren aka je a tsakar gida, a tsakar daren aka dawo. Sai da ya shiga gida ce to ya Rasulullahi fa na gode, na gode, na gode, na gode. Yace Jibril godiyar me kake? Yace ni kaɗai Allah ya zaɓa ya ce tafi da kai. Wannan ba ƙaramar girmama na Allah ya ba, dan ya haɗa da mai girma. Allah ya ban daraja, ya haɗa da mai daraja. Allah ya amintar da ni, ya bani amintacce, ya bani haske, ya bani mai haske, ya min albarka, ya ban mai albarka. Ka ji Jibrilu fa?
Ƙara lafiya.
Jibrilu ina bambaɗanci a gaban Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
To kai ɗan adam waye kai da ba za ka yi annabi ba?
Dole.
Ba za ka yi annabi ba?
Dole.
Annabi ya shiga gida. Sai da Khadija ta tare shi, ta ɗau mayafi ta yafa masa, ta rungumi jikin manzo Allah, ta sumbace shi, isumbace ta, ice Khadija. Khadija ta ce na'am ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Kaga inda kai kyau, kaga inda ka zama wani fallele, ɗan ɗashe ce, ka zama wani zurere, kaga wani kyau da kai. Sai ya ce to tsaya ki gani, kalli kirjina, na rantse da Allah sai ta ga surar ta gaba ɗaya ƙirjin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya malam? Ka ji ba? Ta to a guri ta rungume kafar Annabi, ta rinka sumbanta, ta kama hannun ta sumbanta. Ta ce amincin Allah a gare ka, yarda Allah a gare ka. Ya kuka yi da Allah? Ita ba da gayawa. Ta ice Khadija ai sai dai in godiya. Ni bawan Allah ne, amma abin da Allah ya mun ni ma na rasa ma ya zance. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ice duk abin da ba kya zaton Allah iban ya ba.
Gaske.
Duk irin matsayin da ba kya da Allah ya bani ya bani. Duk kusancin da ba kya zaton mi da Allah sai da muka yi. Khadija sai da muka haɗe da Allah kamar ruwan zarfi da na daɗi.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Ice ga ta ce ah Allah ko ice Allah. Allah dai da kika ji ana faɗa mai sama da ƙasa, mai gabar da yamma, kudu da arewa, mai mala'iku da annaba da manzanni da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa, mai rana da wata, mai taurari, wanda ya tsaye da sammai, ya yi alkursiyu, ya yi hijabai, ya yi Sidratul muntaha, a'a, ya yi lau, ya yi kalam, ya yi alkursiyu, ya yi al'arshi, al'arshin nabi. Khadija ba abin da Allah bai mun ba. Iba girmama ni, ya girmama ni, ya girmama ni, isa mala'iku suka girmama ni, suka girmama ni. Khadija ya sa annabawa, manzanni wanda sun riga ni zuwa suka girmama ni, suka faɗi gabana. Khadija sai ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka Annabi Muhammad saboda daɗin ya yawa.
Sallallahu alaihi
To dan Allah dan Annabi mu al'umman manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana murna abin da aka yi maka, kai ba za ka yi murna ba.
Dole.
Ya ji ya nemo wa rahama gun Allah. Yace Khadija ta ce na'am. Yace ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Na keta hijabai Khadija, na ga hijabi, hijabi ya ganni, hijabi ya ganni, na ga fada Allah, fada Allah ta ganni. Khadija sai fa da na ƙure inda Allah yake, sai da na ƙure tafiya gaba ɗaya nan inda yake, daga nan ba wani gu kuma. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To dan Allah dan manzan Allah ka ji karatun nan fa. Annabi yake biya Khadija labari. Ice na ƙure tas duk wani matsayi da yake a sama sai da naje ƙarshen sa, sai da naje gani ga Allah. To yanzu nan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi akwai abin da za mu ce ba sai dai mu gode wa Allah ba. To ka ji fa. To Annabi asuba ta keto, ya ce Khadija ba in fita. Yana fita sai ga Aba Jahal. To asubar ba te ba, an gane?
Na'am.
Sai ce da su, sai haɗu da su Aba Jahal, suka ce, sai Aba Jahal dama duk sai da ya ga Annabi sai ya ce to sarkin wahayi yau kuma da me aka zo ma? Sai ga Aba Jahal da Utbatu dan Rabi'a da Umayyah dan Halfin suka haɗu da Annabi akan hanya.
Na'am.
Yau da me aka zai ma? Yace kai ayi jiya an tafiya da ni. Aba Jahal ce ila ina? Izuwa ina? Ce izuwa Baitul Maqdisi.
Na'am.
Yace to a dare ɗaya? Yace eh. Ce to a dare ɗaya? Yace na'am. Yace to a dare ɗaya?
La ƙara lafiya.
Ka san Aba Jahal ai jahilin jahilin ne.
Gaske.
Sai ce Aba Jahal ba nan ba ma, ai nan ba kuma na je sama ta ɗaya ta biyu. Ce a tsaya tsaya tsaya. Yanzu kai ba fufiki ne da kai ba.
Allah ƙara lafiya.
Ya aka kawo nan sama? Yace kudura Allah.
To da mai hankali ne sai ce tafi nan, tafi ganan. Sai ce yanzu in na tara mutane zaka ce ka je Baitul Muqaddas ka je sama? Sai ce zan faɗa. Sai ce shikenan. Sai ko ya taho Abajal yana ihu yana dariya, wai shi a gunsa ma za a ƙura annabi. Yana gangara sai ga Abubakar Siddiq ibn Quhafa. Sai ya ce Abubakar, mutumin naka da kake zuwa gunsa ka sallama masa, yanzu muka haɗa shi, ya ce wai ya je Baitul Muqaddas a dare. Ce wallahi in ya ce da ni ya je al'arshin Allah ba zan Musa ba. Ka ji ba, bai san an yi abun ba Abubakar Siddiq, amma ce idan da zai ce da ni ya je al'arshi ita ce ƙarshe, ce wallahi sai na gaskata, na san baya ƙarya. Sai Abaja ce lalle ya tafi da kai. Ka ji ba, wai ya tafi da kai. To ya samu masu imanin. Sai annabi ce Abajal ce na'am, Utubati ce na'am, Umayyati ce na'am. Ya ce akwai wasu mutane ma kan rana ta fito za su zo nan za su ba ku labari. To kuma ba su isa su ƙaraso ba sai ranar ta fito. An gane? Ai sai ranar ta faɗi. Annabi iga a sai ta fito, rana ta yi irin jan nan. Annabi kawai sai alwala. Sai ce ki ɗan tsaya, kar ki kuma fitowa. Ki tsaya haka, akwai baƙi za su zo. Na rantse da Allah sai ta rinka ja da baya, ta rinka ja da baya, sai ta kuɗe, sai aka daina ganin wannan alfijir din. Allah Muhammad magana mata ya ce ki koma, ki koma, wasu mutane mun yi zo. La ilaha illallah. Ka ji ba? Kuma ta koma ta shafe jan, aka tsaya dam. Can sai ga bakin sun to. Annabi ce alhamdulillah, sadaqallahu azimi. Yace ku zo, ku zo, ku zo, an ci an taru. Abaja da bai kuwaye ikira sarkin Maka, ikira garuruwa, wai za a kura annabi. To tsaya ka ji, ka san shi annabi Muhammadu in ka ce za ka taɓa shi Allah ne zai tare masa. To me wallahu ya asimuka minan nasi, ai magana ta ƙare. Can bayan taro ya kai taro sai ga mutane sun zo. Ya ku mutanen Makka, a cikin ku akwai wani mutum ana ce ma annabi Muhammadu. Suka ce Abubakar suka ce ƙwarai ga yi can ma. Suka ce mu ba mu gan shi ba, amma garin da muke kafin mu zo nan nisan ya isa. Ya ce kafin rana ta hudo mana mu zo nan garin mu ba da shaida a sama mun ji shi, kuma haka ne mun ji shi. Raƙuminmu ya ɓata, ice raƙumin yana kwarin ranu na'a, mu je nan za a samu raƙumin. Muka je muka samu raƙumin, ice mu zo kuma nan mu sanar da mutanen Makka abin da muka ji da muka gani. Ce to mutanen Makka mun ga wannan mutum, ba mu gan shi da ido ba, amma ya ba mu umarni mun yi kuma mun gani, kuma da muka to muna ganin rana ma sai ta take, amma sai muka ga ranar ma ta ki fitowa, ta dan dumburo muka ga ta koma. Sai Abubakar su ce shi ya ce ta koma sai kun zo za ta fito. Sai Abubakar ce a dama haka take. Sai Abubakar ce a'a, a gaban mu ya faɗa. Ya Rasulullah, ya za a yi musu? Ya ce rana fito ne sai ɗau ta fito sai gudu kai ana gabar ta mala. Eh, annabin annabi ne fa. Allah ya hore ma bayinsa i tasarifi da su. Rana fa ka ta fito ɗau, to ga annabi, ga wa'annan manyan dakarun kafirai, ga sarki ya zo, ga sabai, ga baƙi. Abajar ce ya hau kan dutse, ya ku jama'ar Maka da wajen Maka, ‘'yan birni da ‘'yan ƙauye, ya mai girma sarkin Maka, ka ji maganan nan, ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa ya ce a daren jiya an tafi da shi wani mutum Jibrilu wai ya ɗauke shi daga nan ya kai shi Baitul Maqdisi, daga nan ka je ina ka ce? Sai annabi ce ya ku jama'a, na je sama ta ɗaya na ga mala'iku na yi musu sallah, na je sama ta biyu na ga mala'iku na yi musu sallah, na je sama ta uku na ga mala'iku da annabawa na yi musu sallah, na je sama ta huɗu na ga mala'iku da annabawa na yi musu sallah, na je sama ta biyar da mala'iku na yi musu sallah, na je sama ta shida da mala'ikun cikinta da ainihin annabawa na yi musu sallah, na je sama ta bakwai da mala'ikun ciki da annabawa na yi musu sallah, na shige nan na je Baitul Ma'mur na yi dawafi, na shige nan na shiga mustawan, na je gun ya hayyu ya qayyimu, na fito na je lahu, na je kalamu, na je Sidratul Muntaha, na gani, na je duk iga faɗa gaba ɗaya.
To ƴan uwa, Annabi Muhammadu ce sai da na je har fada Allah.
Sallallahu alaihi Na'am.
To akwai gunda na shige shi guda ɗaya.
Na'am.
Kuma zan dawo kansa.
La ta ga babban jagora.
An gane?
Na'am.
Annabi Muhammadu Da isakko sai Jibril ya ce, ya nabi rahmati, ya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ske.
ka je wuta, ka ga abin da ke cikinta, to ba za ka shiga aljanna ba?
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu
Amma ita wannan aljannar da ina sana na tsallake ta, awa 3 za ta ci mana ko awa 2.
La ilaha illallah.
Shigar da annabi ya da tsare-tsarenta da igani a ciki, awa 2 za mu bata ma kan mu bata 3.
La ta ka
To muka ce za mu shiga, ba za a kai ƙarshe ba kuma ta cinye lokacin.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi yasa na ƙyale mu sauko din, sai kuma da in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗauko aljanna gundarinta da annabi ya shiga.
La ilaha illallah.
Dan ƴan uwa su yi kwaɗayinta, su yi tanadinta, tanadinta Annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi in baka tanade shi ba, ba kai ba aljanna Allah, ba kai ba rahama Allah, ba kai ba albarka Allah, ba kai ba ni'ima Allah, ba kai ba tsira a gun Allahu.
Na'am.
Tsira, ni'ima, albarka, daraja Annabi Muhammad. Shi kadai za ka riƙe ka je wa Allah da yake tsira.
Gaskiya.
To ƴan uwa, nan gun da aka taru, bayan annabi ya wannan bayani, sai Abazar ce jama'a ku tsaya. Utubatu dan Rabi'a ya ce hau kan dutse, ya hau. Umar ya hau, ya hau. Walid hau, ya hau. Yace mun je Baitul Maqdisi, mun shiga cikin sa, mun kewaya, mun ga gabansa da bayansa, amma mu ba mu je sama ta ɗaya ba. Kai ma dai tunda ka faɗa, to kai ka je can ka gani. Mu abin da muke so ka siffata mana Baitul Maqdisi, cikinsa da wajensa da gefensa, meye a gun?
To fa.
Mu mun je mun gani.
Na'am.
Kuma kwana 40 muka yi muna tafiya akan doki.
La ilaha illallah.
Kwana 40 muka dawo. Kai ka ce a dare ɗaya ka je ka dawo. To tun da ka je ka gaya mana. To ƴan uwa, Annabi Muhammadu Allah baya ba shi kunya, ba shi ba annaba ma ba sa cin kunya a gun sauran mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Bare annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mun ji a karatu ai ya shige Baitul Muqaddasi, bai shiga cikinsa ba, bai ga meye a cikinsa ba.
Na'am. Na'am.
Kawai can gabansa ikallata, an gane ai.
Na'am.
To kaga a nan sai kuma suka tambaye shi yaya ike. Annabi ya sun da kai, sai ga Abubakar Siddiqu da Umar bin Khattab da Hamza dan Abdul Muttalib.
Na'am.
Suka ce haba ya Rasulullahi, ya za ka ɓata rai? Ka zo da abin so, ka zo da murna, duk muna murna muna jin daɗi, ina ruwanka da su? Sai aka ji hu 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 hu.
La ilaha illallah.
Ka san Jibril in zo sai ka ji kukan kudan zuma a fuskar manzo Allah.
Na'am.
Ana jin haka. Abubakar ce alhamdulillah, wahayi ya zo, wahayi ya zo manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Jibril ya ce ya Rasulullah, Allah ya karanta gaisuwa a gare ka da wannan taron da mutanen da kafiran da masu imanin da Baitul Maqdisin da siffata da zaka yi. Ikon waye, mulkin waye? Ce ikon Allah, mulkin Allah. Allah ya ce in sauri in sauka a duniya, in nan naɗo Baitul Maqdis kamar tabarma, in kawo shi maka gaban ka, in shimfiɗa ka siffata shi waje bayan waje, ciki da wajensa. Ya Rasulullah, ka gan shi a fuke na kawai da Jibril ya sai ga Baitul Maqdis.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu
A jikin fiffiken Annabi Muhammad, a jikin fiffiken Jibrilu in shimfiɗa shi. Manzan Allah ce shukuran shukuran. Abaja ce ya shukuran baka ba mu amsa ba? Ce amsa ce ta zo.
Gaske.
Ga Jibrilu ya zo ya naɗo Baitul Maqdis a fuka-fukansa, ya shimfiɗa shi a gabana, ga ya zan ba ku labari da shi.
La ilaha illallah. Hayya.
Ya ce Aba Jahal ka je? Ice na je. Utubatu ka je? Ice na je. Umayyatu ka je? Ice na je. To ku tsaya ku ji yanda yake.
Na'am.
Ice yana da ƙofa uku.
Na'am.
Ɗaya ƙofar ta kalli yamma, ɗaya ta kalli kudu, ɗaya ta kalli arewa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ta yamman ita ce alƙiblar masallacin.
Na'am.
Kudu da arewan su suke bai wannan iska, su bai wannan iska. Ice daga gefen sanan akwai ƙaton rami, in an yi shara nan ake zubawa.
Na'am.
Akwai wata ƙatuwar randa da aka yi kamar duro, aka manna ta da jikin garin wajen, ciki ake zuba ruwa.
Na'am. Na'am.
Akwai tabarmi na karauni, tabarmi na kaba. Annabi ce guda shida, biyu a nan gaban masallaci, biyu a tsakiya, biyu a ƙarshe, guda shida.
La ilaha. Na'am. Na'am.
Ice akwai butoci guda bakwai na ƙasa, akwai butoci guda uku Na duma, wa'annan a gefe, wa'annan a gefe. Ga Annabi Muhammadu ina siffata muku. An gane, manzan Allah bin Abdullahi Rasulullahi ya wani haske ifari izama dallele. Wallahi da yana ba da amsar, Abubakar Siddiq kuka rinka yi, Umar yana kuka, Usman yana kuka, Aliyu yana kuka, Sa'adu ibn Abi Waqas yana kuka, Abu Talha yana kuka, Ukasha yana kuka, Habbab ibn Munzir, duk suna ta kuka saboda shauƙin jin daɗin amsar bakin Annabi Muhammad bin Abdullahi. In ya buɗe baki, haƙoransa sira-sira, wata wushirya ta cika bakin, ƙyalli da sheƙi yana fitowa daga tsakanin wushiryar bakin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kafiran nan suka shiru. Ya ce bayan nan ga kujera nan ta manne, har ma gara ta cinye kafa ɗaya daga cikin kujerar tana marmasowa. Ice Aliyu dan Abu Talib ya ce ya Rasulullah, ce kalla hannuna. Da ya kalla sai aka nuna ma Baitul Maqdis. Aka dama mu kashafi ne, sai aka da ɗaya hijabin ya gani zai tafi. Annabi ya riƙe shi, ce ya ce so nake da in shiga in ɗauko musu kujerar. Annabi ce a ƙyale su. Kaza sai di Ali ya ce ƙyale su, ai siffata suka ce ai aka siffata musu. A'a, sai Umayyatu dan Halfin da Utubatu dan Rabi'a sai ce yaron nan fa ya ga gunnan.
La ilaha illallah.
Sai dai Ali na jin su. Sai Abajal ce to ku shiru man, su kuke kuma su kunyata mu. Sai Ali ce na ji ku to ya Rasulullah, wallahi sun ce ka ga gun.
La ilaha illallah.
Me suka ce? Sun ce lalle annabin nan ya gun. Sai Utubatu, sai Abajal ce ba an sa muka ce yaron nan ya ga gun. Kaga ya tona kansa wai saboda ki ka gane. Sai dai Ali na sane faɗi wannan maganar. Yace sun ce annabin nan ya ga wannan, ce mu ba haka muka ce ba, sa muka ce yaron nan ba ya ga gun nan.
Akwai rami.
Sun gaskata ko ba su gaskata ba? Shi yasa Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Mai rabo shi ke son sa. A nan fa aka samu masu imani. Wannan izo rungume manzo Allah, sai kalma ta daga Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wace wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba, Annabi ina murna, ya cire rawanin kansa imai da shi wuyansa, yana musabiha da wannan yaro da babba, manya da yara. Duk wanne ya gaisa sai ce mun baka Allah, mun baka la ilaha illallah, mun baka Allah, mun baka la ilaha illallah, mun baka Allah, mun baka la ilaha illallah. Haka suka yi tai da manzon Allah. Abaja hankalin su tashi, suka gigice, suka je gon Abu Sufyan, ya za a yi ce ya za a yi, ba kun san halin sa ba, kun tara ma mutane, gashi nan kuma kun tura ma jama'a, kun ba shi jama'a, kun ba shi jama'a. To kaji ba shi yasa to ƴan uwa, shi Annabi Muhammad kullum ina faɗa, ka yi ƙoƙari kai a kanka ka ja abokanka a wajen san Annabi Muhammad. In suka so sai ka samu kamasho a ciki. Shi Annabi rububinsa ake yi. An gane? Yanzu ka ga gashi wa'annan duk su rabanta. An gane? Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. An ce lokaci yayi. To Allah ka bar mu da Annabi. Duk rintsi, duk taɓarɓarewa, duk rikici, Allah ka bar mu da Annabi. In ka bar mu da Annabi ba rikici, ba rintsi, ba taɓarɓarewa. To kana da Annabi na kai na wani rintsi? Ai ko baka da komai, da ka tuna ƙaunar da Allah ya baka ta manzan Allah, sai ka ji daɗi, komai na baƙin ciki ya rabu da kai. Mu haka zuciyarmu take. Allah ka bar mu da Annabi. Mi salati ga manzan Allah alaihi salatu wassalam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله. آمين آمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.